Yawake yawake. Eh, in mun yi aikin mu, muna so ko a taimaka a zo a siye. Eh, a zo a siye. Dan an saye, sannan muke samu ƙarfin gwiwa, sannan muke yin wani kuma mu samu, sai mu riƙe kanmu, mu riƙe gidajenmu da diyanmu.
Wasu daga cikin mata masu fama da nakasa kenan kuka saurara, waɗanda suka kawo tasu kasuwar baje koli yayin wannan zaman taron da ke gudana a nan Mahatma Gandhi. Da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji kuma za su shaye muku hawayen naku. Daga nashi waje, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, a yau ina ne ya jagoranci kaddamar da wata gayya ta gudanar da rigakafi kan cutar amadari. Wannan ya biyo bayan da ranar da wato hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, WHO ko kuma OMS, ta ware domin yaƙi da wannan cuta ta amadari. Akan haka dai abokan aiki mu suka je domin gani da idanunsu, kuma sun sho mana ƙarin bayani ta bakin Dr. Madam Isa Bibata, tana ɗaya daga cikin masu yaƙi da wannan cuta, ta yi ƙarin bayani kan mahimmancin wannan ranar.
Yaro 380 suke da wannan, suke samun wannan cutar duk shekara. Amma mutane hankalinsu ya tashi bisa kan cutar sida. Saboda shi ne ya kamata mutane su mai da hankali. Lalle cutar farar masassara, in mutum ya same ta a cikin yana lacizan takashi ko ya wuce shekara 30 ka ya same ta, yana iya samu yayi magani nan da nan, ba sai da an yi magani ba. Amma matsalar inda take, idan yaro ya a lokacin yarinta mutum ya ɗauke ta wajen aihuwa aka sa mai ita, nan ne babban matsala take, tun da nan ne kashi 80 da 15 a kashi 100 suke samun matsaloli na cutar anta da ake ce ma cirrhosis ko a ce ma kansa. Don shi ne ya kamata a yi yaƙi, a yi ma dukkan yaran da aka haihuwa, a yi musu allura saboda a kare su. An ce rigakafi ya yi magani.
Idan mun je a jihar Diffa, musamman ma a ci gaba da rangadin da ministan ke kula da albarkatun noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, yake yi a faɗin wannan ƙasa tamu ta Nijar domin ganin yadda damanar bana ta wakana da kuma jin ƙorafe-ƙorafe na manoma da makiyaya. A jihar Diffa, ministan ya je kuma ya gano ma idanunsa yadda Allah maɗaukacin sarki ya nufi wannan ƙasa tamu ta Nijar da ruwa kamar da bakin ƙwarya, duk da manoma sun bayyana cewa damanar bana sai dai hamdala. Abokan aiki mu, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo, wanda ke rakiyar minista yayin wannan rangadi, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Nan muna a wata karkara mai suna Kandala da take cikin gundumar Maine a jihar Diffa, inda Hillani ke gudanar da aikin kiwon dabbobi kamar yadda kuke gani a bayana a yanzu haka. Suna wannan kiwo ne ministan albarkatun noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, ya kawo musu ziyara ta gani da ido halin da suke a ciki. Ɗaya daga cikinsu ma ya yi muna bayani akan yadda suke tafiyar da wannan kiwo da irin albarkar ciyawar da suka samu a bana da kuma 'yan matsaloli na koke-koken da ba a rasa ba na yau da kullum. Sai mu saurara mu ji bayanin da ya muna akai.
Bana kam dai alhamdulillah mun samu ciyawa. Alhamdulillah, ba mu zaman lafiya da lafiyan dabbobinmu, amma muna da rashin ruwa. Rijiyan da muke da shi ya kusa mutuwa. Ya kusa mutuwa. Ruwan da muke sha, dottin da yake yi. Kawai in ka ga ruwan sai ka yi mamakin ruwa. Gwamnati ya tashi ya tsaye ya samo mini foraji. Mu samu foraji. Mu samu ruwa mai kyau.
A taƙaice dai, kamar yadda kuka ji, muhimmin kiran da su waɗannan Hilani makiyaya suke yi ma gwamnati shine ai ƙoƙari a sama musu wurin shayar da dabbobinsu, a yi musu forage a gyara, saboda ruwan da suke sha a yanzu ba su da tsafta. Suna kukan ka a tai dabbobin su haɗa cikin matsala ta cututtuka iri daban-daban. Kenan idan suka samu mashayar ruwa mai kyau, suna ganin cewa kiwon zai bunƙasa. Haka zalika sun yi kira gwamnati ta ƙoƙari kuma ta ci gaba da tallafa musu da abincin dabbobi kamar yadda aka saba, saboda bunƙasa kiwo a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Nan muna unguwar Aritibo, wani yanki daga cikin gundumar Mai Nesa Ruwa, inda ake gudanar da noma kamar yadda kuke gani. A halin yanzu ma manoman suna ƙoƙarin kakace amfanin gona, abin da ya shafi wake da hatsi, sai dai dawa gata nan bayana da kuma sauran wurare a cikin waɗannan gonaki ita bata ida ba, amma bisa dukkan alamu ita ma dai a shekarar bana za a samu amfani sosai da sosai, saboda ta yi kyau, ta yi kanu manya-manya, Kuma su kansu suna cike da farin ciki da murna ganin irin wannan albarka da suka samu a bana. A hirar da ta haɗa mu da waɗannan manoma, sun bayyana mana cewa a bana dai kai sun samu ruwa sosai. Bayan ruwa kuma, dukkanin waɗansu matsaloli da suka shahi ƙwari waɗanda ke iya lalata amfanin gona, su kai a nan ba su same su ba. Amfanin gonan su lahiyar shi ras, kuma sun soma kakace shi kamar yadda kuke ganin shi a yanzu, kuma suna fatan abin da ya saura shi ma zai kai ya nuna har a hidda shi ba tare da ya fuskanci wata matsala ta lalacewa ba. Bayan an kammala waɗannan ziyarce-ziyarcen ne gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma, ya yi wannan tsokacin.
Wannan abu ya samu ne dalili na farko, Allah ya yi niyyar ya ba mu damuna mai albarka, ya ba mu ruwa wanda daidai ƙarfinmu, wanda ba su gabce ba, kuma ya shimfiɗa su ko'ina tun daga arewa har gabas har yamma. Dukkan manoma da suka yi noma bana, aƙalla kashi 86 za su samu albarkacin noman da suka yi har ba iyaka. Bayan haka, in aka yi zancen kiwo, to lalle ciyawa ta fito ko'ina, har ma inda bata fitowa daga nan wurin har zuwa Ngurti, ciyawa ko'ina, alhamdulillah. Muna ma Allah godiya, muna kuma kiran jama'a da Allah, wannan albarka da Allah ya mana, ya kamata kal a yi ɓanna, a yi amfani da shi don ya zama mutanen Nijar sun yi amfani da wannan, ba a kai shi wani wuri ba a saida ko a bazarar da shi. Mutane su yi tattalin wannan abinci da Allah ya ba su, ya ba dabbobinsu. To, bayan haka muna tsammanin tunda ciyawa ta samu, kuma duk wani wurin da ya kamata bisashe su je neman ruwa, ruwa ya taru a wurin. To muna tsammanin je kai da kawowa ma da makiyaya suke yi bana zai rage. In an yi haka kuwa, ai kaga an rage faɗa tsakanin manoma da makiyaya. Don saboda makiyaya wani bi neman abincin dabbobinsu ko neman ruwa sukan ƙetare iyaka kamun makiyaya su kwashe albarkacin gona. Wannan yana kawo mana matsala har ana samun rasuwar mutane da yawa. To muna tsammanin bana wannan kai da kawowar za ta rage, saboda duk inda makiyaya suke, inda suka saba yin kiwo da bisashensu cikin wannan dajin, Allah ya shimfiɗa albarkashi. Na biyu, hallo zuwan da suke yi kogin tafkin Chadi shi ma zai rage. Don saboda wajen kun sani sarai cewa yana da matsalar tsaro. Akwai 'yan bindiga daɗi da suka mamaye wajen, suna nan sun sa ido, da sun ga dabba ko ta wace ce sai su kama. To muna tsammanin duka wannan Allah bana ya yaye ma makiyaya. Harka kuma ta wajen manoma, gashi nan mun zo dajin Naini, kun gani da idon, ga dawa, ga hatsi, ga gujiya, ga wake. Wannan bayan mu da ya gani da riɗi. Mun tardo har ma ana goro, ana kana. Abin da ya saura kalar dawa, tunda ita bata ida nuna ba. Kuma da roron gujiya shi ma lokacin bai ida sa ba, amma wake da hatsi da riɗi duk an kwashe su. Sai mu ce alhamdulillah. Mun gode ma dukkan malamai, sarakan gargajiya da dukkan jama'a da suka yi fatan Allah ya ba mu damuna da mai albarka. Allah ya amshi roƙonmu, ya ba mu damuna mai albarka. Abin da ya saura gare mu, mu yi tattalin abin da muka samu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wannan abu ya faru ne don saboda su jami'an tsaro da gare mu sun yi ƙoƙari har ba iyaka ganin cewa makiyaya sun zamna lahiya da dabbobinsu. Wannan sace-sace da ake yi musu, sun kare musu wannan. Manoma Sun tafi gona, sun yi noma, sun yi shuka, sun yi noma, sun yi kala cikin kwanciyar hankali. Muna gode ma jami'an tsaro, kuma muna fatan za su ci gaba da wannan sadaukar da kai da suka yi don saboda ƙasar mu ta zauna lafiya, don saboda su kare jama'an Nijar, su kare albarkacin da Allah ya ba su na gona. Muna gode ma sarakan gargajiya da malamai da dukkan jama'a da suka ɗaga hannu suka yi roƙon Allah, suka hana idon su barci don ganin cewa kwanciyar hankali ta tabbata cikin wannan ƙasar ta. Muna fatan za su ci gaba don saboda ai ba bana ba kaɗai ake wa, akwai baɗi, akwai baɗi na tsawa insha Allah. Saboda haka muna kira gare su cewa kal a gaji, a ci gaba da yin wannan roƙon Allah.
A ƙarshe mu sanar da ku cewa a raskunar da ya buga a ƙarshen waɗannan ziyarce-ziyarce, ministan albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya yi amfani da wannan dama domin aika gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga abokan aiki da kuma iyalan Laminu Mai Yara, wani jami'i ne na ofishin gine-gine, a sanadiyar wato ruwa da suka ci shi na Komadugu a lokacin da ake ƙoƙarin ƙetare ruwan zuwa gonakin shinkafa inda ake gudanar da ayyukan babban gandari. Lamin Mai Yara, Allah maɗaukakin sarki.
A ranar jiya wasu daga cikin waɗanda suka yi abu a zo a gani a nan babban birnin Yamai sun mika nasu gudunmuwa zuwa ga hannun shugabar wannan gidauniya, Madam Bara Hajja Rakiya. Ga abin da wasu daga cikin waɗanda suka ba da nasu gudunmuwa suka bayyana wa manema labarai.
Sunana Alhaji Haya Isuf Maitar Tayar. Yau Allah ya kawo nan ƙungiya wannan ta sojoji da muka zo mu kama ma mu ma abin da suke yi. Mun zo mun kawo gudunmuwan Foyer Arzika. Santar Foyer Arzika dama abin da ta saba ne wannan abin. Mun zo mun kawo gudunmawar yara wanda uwayen suka mutu sojina, mun kawo musu burus na mutum 10. Za a koya musu ɗinki na tela da na sirfani, shine ake ce ma buroderi. Abin da ya kama wannan da za a zama muka zuba ma yaran nan miliyan 6 ne. Shine in suka Allah ya sa suka yi da formation ɗinsu, kowanne za mu bashi kaya wanda zai je ko da a zauren gidansu ne zai buɗe atelier ya dinga ɗinkin shi insha Allah.
Sunana Hawa Garba Abdu. Mu ne matasa wanda muka diba muka gani ya kamata cewa matasa yau in ƙasa ta ci gaba mu ne muka ci gaba, tunda mu ne matasa, mu ne manyan gobe. Don yasa muka kawo shawara mu kai kimanin akalla mu 10 da muka haɗa hannu a cikin hannunmu domin mu ma mu kawo namu taimako a Fonds de Solidarité. Shine yau musamman domin mu kawo gudunmuwanmu. Gudunmuwanmu ba da yawa ba ce ba, kaɗan ne muka kawo jika 8. Amma in Allah ya yarda muna so a ce kahin rana mai zuwa mai kamata yau Laraba, in yadda da muke so ne muka samu jika 8 kin a ce mun raɓanya ta a gida 10 mun kawo gudunmuwa. Ina ba da kira ga matasa 'yan uwana, kar ku zamna gida ku ce wai ba mu da kuɗi. Ita gudunmuwa ba ta da karamta. Ko menene ka kawo ƙasar ka ce ka kawo ma. Balle mun samu shugaba ga ta nan mai dariya, kullum murmushi take, ko dala ka kawo sai ta maka dariya. Me zai hana ka ka kawo?
Ina muku godiya da jinjina da aiki da kuna nan gayi da kasan mu, da muna baka fatan alheri da Allah ya kama mu, Allah ya taimaka mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. A gode mu General Shani ya ce ina nan gode mishi kware kware.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka abokan aikin mu za su zo ɗauke da su labarai kula. Amma a hali yanzu a madadin Ibe Ibrahim da ya haɗa hotunan, ni kuma na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi shi bale da bage nake fatan Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.